Nishaɗin kowa shirin yau da gobe, nishaɗin kowa tashar al'umma. Eh, nishaɗin kowa shirin yau da gobe, nishaɗin kowa tashar al'umma.
Bismillahirrahmanirrahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum. Makauniyar shari'a kashi na 45. Mahaifina Muhammad Mai Nasara babban ɗan kasuwa ne, yana zuwa Kwatano siyan motoci, ya ba mu labari kafin rasuwarsa. Farkon haɗuwarsa da Balarabe shine ya gan shi a kan tsakiyar babban titi, yana kuka yana ɗora hannunsa a kai. Shi kuwa ya taho tun daga nesa a guje, ba don Allah ya sa ya kula ba, tabbas da ya bige shi da motarsa. Cikin ɓacin rai ya fito domin nuna masa ɓacin rai. Ko da ya taɓa shi, ashe sam baya cikin hayyacinsa, ya sume. Cikin tsoro ya so ya gudu, don sosai ya firgita da yanayin yadda ya gan shi. Da ya sake dubawa da kyau sai ya ga bai mutu ba. Cikin ƙarfin hali da ƙoƙari ya ɗauke shi zuwa asibiti. Emergency likitoci suka karɓe shi, inda likita ya tabbatar zuciyarsa ce ta buga, sannan ƙwaƙwalwar kansa ya fara samun matsala. Mahaifina sosai hankalin shi ya tashi, yana nazarin yadda zai yi da shi bayan bai san kowa nashi ba. Kwanansu 3 cikin asibitin, inda ya zauna domin ganin an sallame shi a gaban shi. Ko da likita ya ba su sallama, kallon Balarabe ya yi yana mai neman sanin ina ne gidansu sai ya kai shi. Cikin tsananin kuka da tashin hankali Balarabe yake ba shi labari dalilin fitowarsa daga gida. Ya ce mahaifinsa ne yake kiran shi da ɗan shege ɗan zina. In har na ƙara ganinka a gidana sai na kashe ka, wallahi na tsane ka, don baka da gado na. Su ne kalaman da mahaifina ya ringa jifana da su. Kafin haka, duk sanda za mu haɗu, nakan ga Isa Sharifai riƙe da wuƙa a hannunsa, kuma yana faɗin, duk sanda ya samu dama sai ya kashe ni da hannunsa kafin ya je kan ƙannena. Matarsa Hajiya Basma kullum sai ta sanya ‘yan uwanta suna jifana da duwatsu in har zan gilma ta gabansu, suna kirana da ɗan jahannama. Yana gama ba mahaifina labari sosai abba na ya rikice, jin wai ɗan Isa Sharifai ne. Kuma da kyau ya kalle shi ya ga exactly suna mugun kama da Isa Sharifai. Amma me dalilin da yake so ya kashe ɗan cikinsa? Nan ya nemi zama da Isa Sharifai domin neman maslaha akan abin da Balarabe yake faɗa masa. Buɗan bakin Isa Sharifai ya ce masa, Muhammad, wallahi in na ƙara tozali da shi, ya san ajalinsa ya zo. In ya zo gidana zan kashe shi, in kuma ya ganni na zo inda yake, to ya yi ta kansa, domin kuwa kashe shi na zo yi. Wannan kalaman ba ƙaramin girgiza mahaifina ya yi ba, ganin bai da hanyar yin gyara ko mahaifiyar Balarabe bai samu ya gani ba, ya tafi da Balarabe har gidansa nan cikin Abuja. Tun da Balarabe ya dawo hannunsa, sanya shi a makarantar Islamiyya ya yi, domin ya yi karatu mai zurfi. Bayan ya nisa cikin karatunsa ne, ya nemi ya ringa taya shi aiki na ofis. Cikin kuka Balarabe ya ce, dan Allah kar ya sanya shi aikin komai, shi gadi kawai yake son yi, ko kuma ya zama direba. Yana tuna mahaifinsa domin baya son wata ɗaukaka ta arziki, yana son ya zama mara abin duniya, don a cewar shi, arziki ne ya sanya Isa Sharifai ya wulaƙanta shi da mahaifiyarsa da ƙannensa. Mahaifina ba yadda ya iya, hakan ya amince ya riƙe shi a yadda yake buƙata, amma yana kyautata masa iyakar ƙarfinsa. Shi ya masa aure har ya samu ƙaruwar ɗiya mace. Wannan su ne bayanan da na sani akan Aisha matar Isa Sharifai. Yanzu haka na zo da shi ne domin a yi ƙarshen wannan shari'ar a gabansa. Kana in mun koma can akwai kes wanda bai shafi wannan shari'a ba. Ni Ridwan Muhammad Mai Nasara, ni ne na ɗauke mahaifiyar Usman Sharifai daga gidan mijinta domin wulaƙancin da tozarcin da ake musu ya isa haka. Na samu cikakken bayani ne daga Umar Isa Sharifai, kuma na ɗauki nauyinsu sakamakon wani abu wanda ba zan iya furtawa a nan ba.
Da haka nake roƙon kotu da ta bi wa wa'annan bayan Allah hakkinsu domin ya zama izina ga wanda suke aikata hakan ko suke shirin aikatawa. Ya ƙarashe zancen cikin raunin murya. Idanunsa sun kaɗa jajir, kallonsa ya dawo akan Mami da ke aika masa da murmushi cikin annuri. Kana ya kai dubansa akan Isa Sharifai da yake hawaye, wani na bin wani. Tishu ne a hannunsa yana goge ƙwalla cike da jin zafi. Muryan Barista Sani ne ya dawo da shi hayyacinsa, jin yana faɗin, "DSP Ridwan Mai Nasara, mun gode da bayananka, kana iya komawa mazauninka," ya furta yana mai limshe idanunsa. Kana ya dawo da kallonsa akan alkali. "Ya mai girma mai shari'a, idan kotu ta ban dama, zan so na ƙara gayyato Aisha Muhammad domin shaida ta ƙarshe." Yana mai kallon alƙali da ke shirin yin magana. "Kotu tana neman Aisha a gabanta," cewar alƙali cikin daddako. Mami tashi ta yi, hakan ya sanya Isa Sharifai zuba mata idanu, yana mata kallon kamar ya je gabanta ya riƙe ko da hannunta ne. Bayan ta isa wurin da aka tanada ne, barista ya ƙarasa gabanta yana murmushi. "Aisha Muhammad Sharifai, wannan shine takenki a da. A yanzu ko za ki iya faɗa mana sunan da kike amsawa?" Ya furta yana kallonta. A yanzu kam sai dai in ce suna na Aisha Muhammad Mai Nasara. Cikin gigita Ridwan ya ɗago kai yana kallonta. Ita ma shi take kallo, fuskar ta ɗauke da annuri. Kana ta kai dubanta akan Basma da ke kallonta kamar wacce bata taɓa saninta ba. "Eh, na ce Aisha Muhammad Mai Nasara, domin ta dalilinsa na zamo nima mai nasara har nake iya gane kaina. Na daina kwana da yunwa, na daina wuni cikin fargaba, aka daina tsangwamar mu. Shi ne mutum na farko a rayuwarmu da ya yi mana sadaukarwa, wanda ya ba mu miliyan 100." Tana furta miliyan 100, Ridwan Mami ce ta faɗo masa a rai. Yana tuna lokacin da ya je kanainaye ta, ya amshe mata miliyan har 100 a hannunta. Lumshe idanu ya yi yana mai sauraron Mami tana magana. "Wanda ya siya mana gida da motoci, ya buɗe min kamfani, ya zuba ma'aikata, abin da ya min ba zan iya biyansa ba. Da haka nake roƙon alƙali, idan an zartar da hukunci, ina roƙon kotu da ta raba aurena da azzalumin nan." Ta nuna Isa Sharifai da yatsa tana mai rintse idanunta.
Nishaɗin kowa shirin yau da gobe, nishaɗin kowa tashar al'umma.
Shi ma Isa Sharifai rintse idanunsa ya yi, yana mai zubar da hawaye kamar ƙaramin yaro. Babu abin da yake yawo saman kansa, illa lokacin da Aisha take binsa tana kuka tana faɗin, "Don Allah ka dawo ɗakina ka kwana, don Allah ka ciyar da mu, don Allah in akwai abin da na maka ka faɗa min, ka san duk duniya ban da wanda nake so sama da kai, ka san kai ne farin cikina, ka san da kai ne zuciyata ta saba, kar ka guje ni akan wata, in laifi na maka ka faɗa min na baka haƙuri." Kalamanta ne suke masa yawo cikin kansa, yana mai sakin kuka a hankali, kana idanunsa sun kaɗa jajir. "Alƙali, ba zan iya zaman aure da Isa Sharifai ba, ina neman haƙƙina a kansu." Tana mai gama faɗin hakan ta yi shiru tana kallon barista. "Aisha Muhammad, za ki iya komawa mahallinki," cewar barista yana mai kallon alƙali. Alƙali gyaran murya ya yi yana mai kallon jama'a, kana ya janyo wani fayil gabansa. Cikin dattako yake ɗago kansa yana magana kamar haka. "Kotu ta gama sauraron shari'a tsakanin Isa Sharifai da matarsa Aisha Muhammad Sharifai. A bisa la'akari da sashe na 375 na kundin Penal Code, kotu ta yanke wa Aisha Basma hukuncin ɗaurin shekaru 2 a gidan kaso, kuma tana umartar ta da ta ba wa Hajiya Aisha zunzurutun kuɗi miliyan 10 saboda ɓata mata suna da ta yi tare da taɓa ƙimarta. Sannan tana sake umartar ta da ta ba wa 'ya'yan Isa Sharifai miliyan kowannensu, ga Usman ga Umar, Fauziya da Safiya da Firdausu da Yasmin, saboda sheganta su da ta yi tare da janyo musu tsangwama a cikin al'umma. Sannan Isa Sharifai Zai ba wa Aisha Muhammad zunzurutun kuɗi naira miliyan 50 domin barinsu da ya yi babu ƙwaƙƙwaran abinci, babu ci, babu sha, babu kuɗin karatu, babu na buƙatar yau da kullum har tsawon shekaru 20. Kotu tana umartar hukumar asibitin General Hospital da su sallami ma'aikatan da aka samu da hannu cikin juya test ɗin DNA ɗin wannan kes. Sannan a ƙarshe, kotu tana umartar Isa Sharifai da ya baiwa Aisha Muhammad saki kamar yadda ta nema. Sannan 'ya'yan Basma banda Laila za su tashi daga gidan Isa Sharifai su koma gidan ubansu ko kuma su koma dangin uwarsu. Sannan wannan mutumin da aka haɗa baki da shi wajen shiga ɗakin Aisha da sunan sharrin zina da kuma cin amanar aurenta ta hanyar haihuwa da matar wani, kotu ta yanke masa hukuncin shekaru 5 gidan yari. Zai baiwa Aisha miliyan 10 kuɗin ɓata suna, shi kuma Isa Sharifai zai ba shi miliyan 10 domin hana shi zaman lafiya da iyalinsa, cewar alƙali yana mai buga gudumarsa. Alƙali dakata, shine kalmar da ya fito daga bakin Isa Sharifai. Yana kuka da idanunsa, alƙali kuwa kallonsa yake da mamakinsa. Babu wanda ya isa ya bani umarni in saki matata Aisha, domin sanda na aure ta ba umarni aka bani ba, wallahi ba zan sake ta ba. Haba, ni me yasa ba za ku min adalci ba? Duk abin da yake faruwa wallahi ban san ina yi ba. Aisha ta san ina son ta, ina kuma ƙaunarta. ‘Ya'yana ma ina ƙaunar su. Babu wani ɗan adam da ya wuce tafka kuskure. Ko rantsuwa na yi ba zan yi kafara ba. Na san akwai abin da ya hau kaina. Don Allah alƙali, kar ka raba sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya furta cikin ɗacin rai. Alƙali fesar da numfashi ya yi, kana ya furta sallallahu alaihi wasallam. Isa Sharifai, in har Aisha ta amince ta ci gaba da zama da kai, ni nawa fatan alkhairi ne. Zan bar ta ta je ta yi shawara, in har tana son rabuwa ta kawo sammaci. Yana gama faɗar haka ya buga gudumarsa, wanda ya sa duk waɗanda suka halarci shari'ar suka fara tashi. Kowa yana ta tsinewa Basma da ke kuka iya ƙarfinta. Basma kuwa daidai da za a shigar da ita motar, ta kalli yadda Isa Sharifai ke kuka kamar ƙaramin yaro. Yana bin Aisha, ita kuwa tana kauce masa. Yana kallonta ta shiga mota ita da 'ya'yanta. Cikin hanzari ya bi bayan Ridwan Mai Nasara da suke ƙoƙarin shiga mota ɗaya shi da Usman da Umar. Kafar Usman ya kama da ta Ridwan cikin rawar murya ya ce, "Haba Ridwan Mai Nasara, don Allah ka taimaka min yaro na ya min magana, ko da sau ɗaya ne, shi ma Umar ina son ya min magana," ya yi furucin cikin jiran amsar Ridwan. Ridwan kallonsa yake, kana ya kai dubansa akan Usman da Umar, nan da nan ya haɗa fuskarsa babu annuri, kana babu alamun wasa. Cikin babbar murya ya ce, "Usman, fito ka gaida mahaifinka, kai ma Umar ka fito, ya kuke wasa da damar ku, tunda yana bin ku a matsayin wanda za ku bi ku samu aljanna, sai ku haƙura tunda ya gane kuskurensa." Ya ƙarasa kalamansa cikin zazzafan kalamai. Usman yana mugun shakkar Ridwan, hakanan suka fito daga motar idanunsu a ƙasa, kana suka kama ƙafar Isa Sharifai suna faɗin, "Abba, mun yafe maka duniya da lahira, mu ma ka yafe mana." Kalmar Abba da suka furta shine baiwa Isa Sharifai damar fitar da hawaye daga idanunsa. Wani daɗi ne ya ratsa duka sansan jikinsa, cikin hanzari ya furta, "Na gode ‘ya'yana, Allah Ubangiji ya muku albarka." Yana ƙoƙarin yin wata magana yaga har sun shige mota suna kuka. Kallon Ridwan da ke ƙoƙarin shiga mota yake cikin damuwa ya ce, "Ridwan, Allah ya maka albarka, ya kare ka daga sharrin mahassada. Don Allah ka taimaka min matata da yarana su dawo gidana. Kuma Usman ina roƙon alfarma, ka bar min shi gabana," ya yi furucin cikin magiya. Cak Ridwan ya tsaya yana kallon yadda duk idanunsa suka shige domin kukan da ya sha. "Yanzu haka Lagos za mu tafi, ni da Usman. A can za mu ɗau jirgin Abuja. Ai ko gidan mamansa ba za mu samu damar zuwa ba. Zaman kotu ne ya kawo mu. Za ka samu damar hakan in har aka gama da matsalar da ke can garin Abuja."
In buƙatar zuwa kotu ya yi a can Abuja, za a gayyace ku. Ya ƙara zancen tare da shiga mota. Mutuwar tsaye Isa Sharifai ya yi ganin motar su Umar ya bar wurin. Waigowar da zai yi cikin damuwa ya hango Barista Sani, 'ya'yan Basma sun kewaye shi suna kuka wai ya ci amanarsu, kuma ya taimaka ya nemo musu kuɗi a hannun Isa Sharifai domin ba su da inda za su tafi. Shi kuwa Barista Sani nuna musu yayi a gun Basma za su iya samun kuɗin da suke nema domin ta tara dukiya. Daga haka ya bar su tare da ƙarasowa wajen Isa Sharifai. Alhaji Isa Sharifai, ina mai baka haƙuri akan rashin nasara da baka samu a zaman kotu ba. Wallahi a da na karɓi kuɗinka domin kare ƙarya akan matarka. Tunda na rasa matata, dalilin kisan gilla da har yanzu ake bincike a kai, na gane gaskiya ta fi ƙarya. Ina fatan Allah ya tabbatar da daidai a tsakaninka da iyalanka. Na barka lafiya, cewar Barista Sani tare da kama hanyarsa zuwa motarsa, jiki a sanyaye. Kukan zuci yake akan mutuwar matarsa. Isa Sharifai cikin kiɗima yake juya, daman Barista Hadiza Ibrahim ta rasu kenan da gaske, ya daɗe yana saƙawa yana kwancewa. Ridwan da la'asar jirginsu ya tashi zuwa garin Abuja shi da Usman.
Nishaɗin kowa shirin yau da gobe, nishaɗin kowa tashar al'umma.
Umar sai bayan Isha ya dawo gida daga rakiyarsu. Babban gida na alfarma da suke zaune ba ƙaramin rikita tunanin Umar ya yi ba, domin duk wani abu na jin daɗi an narka a cikin gidan. Umar zama ya yi kusa da Mami da ke ta cin aful. Mami, wai kin ga yadda kika yi kyau kuwa? Sai ka ce ba ke ba, cewar Umar yana murmushi. Ita ma murmushi ta mayar masa tana mai cin aful ɗinta. Mami, na ce mai zai hana ki baiwa Ridwan auren Yasmin? Dan wallahi yana da mugun mutunci, ba kaɗan ba, cewar Umar. Yasmin da ke kallon TV cikin hanzari ta juyo ta ɗan yi murmushi tare da mai da kallonta akan TV. A'a Umar, na samu labarin ya yi sabon aure, na yi tunanin yin hakan, amma wannan sadaukarwar Barista Sani zan yi ma in har ya amince, domin ta dalilinmu ya rasa matarsa, wadda ta taimake mu da iya gaskiyarta, cewar Mami cikin yaƙini. Yasmin tana kallon TV duk abin da suke faɗa kan kunnenta. Sosai ta ji zuciyarta ta fi son Ridwan ɗin, amma tunda ta ji yana da mata, ta san ba ƙaramar mai sa'a ba ce matarsa, domin namiji iya namiji ne, ga kyau, ga izza, ga mutunci, ga tausayi. Su ne abin da take juyawa a kan Ridwan ɗin. Shi kuma barista bai da makusa, yana da kyansa daidai gwargwado, kuma yana da addini. Hakan ta ji za ta iya yarda da Barista Sani ɗin. Tunowa ta yi da saurayinta da suke soyayya, hakan ya sa jikinta yin sanyi, sam ba ta son ta bijirewa maganar Mami. Duba ga yadda ta hana su yin musu akan abin da aka yi musu zaɓi. Ai barista kuwa zai ji daɗi Mami in har kika bashi Yasmin, kuma na san za ta riƙe ɗiyar Barista Hadiza riƙo na amana, don na san halin Yasmin tana son yara sosai, cewar Umar yana mai ɗaukar aful domin kaiwa bakinsa. Bayan kwana 2, ƙarfe 8 na safe tsab Ridwan ya shirya cikin shigarsa na ma'aikacin ɗan sanda. Cikin hanzari ya zauna yin break kamar yadda Falmata ta shirya masa ita da Amatullah. Yana cin wainar ƙwai yana haɗawa da biredi, shayin ma kaɗan-kaɗan yake sha kamar yana tausayin kofin. Kwata-kwata ya manta da Amatullah a cikin gidan, dan tun da abin da ya faru tsakaninsu bai ƙara yarda sun haɗu ba. Yana ƙoƙarin tashi domin kuskure bakinsa a wurin da aka tanada don hakan a falon. Ya ji takun tafiya har da inuwa a bayansa. Waigowa ya yi bai ga kowa ba, amma still yana ganin inuwar ana tafiya. Yana bin hanyar ɗakin Amatullah. Subhanallah, ya furta da ya tuno da akwai wata Amatullah a cikin gidan nan. Yana ganin inuwar ya yi ɓangaren Amatullah, hakan ya sanya shi ajiye abin da yake, ya kama hanyar ɗakin Amatullah ɗin. Yana tafiya yana ɗan surutai.
Cikin hanzari ya ƙaraso bakin ƙofar nata da mamakin ganin takalma a ƙofar ɗakin nata. Cikin nazari yake kallon takalmin da sam ba zai taɓa manta wanda yake bala'in son su ba. Cikin zafin nama ya shiga murɗa handle ɗin ƙofar, amma shiru kake ji, ya ƙi buɗuwa. Soma kiran sunanta yake, amma still bai ji alamun kamar ma tana jinsa ba. Bubbuga ƙofar yake da iya ƙarfinsa, nan ma still shiru. Can cikin ɗakin kuwa, Amatullah zaune take tana kallon wannan tsohon dattijan da ke durƙushe gabanta yana kuka. Don Allah Faridar, ki ɗaukar min fansa. Faridar, ki taimaka ki fito da gaskiya. Ko zan samu in yi barci mai kyau. Cewar farin dattijan cikin farin jallabiya. A kiɗime take kallon ƙwayar idanunsa yadda wani walƙiya ke yawo a cikinsa. A cikin idanunta ne take hango Ridwan a bakin ƙofar ɗakin nata. Yana buga ƙofar har ya gaji. Tana kallon yadda yake ƙoƙarin saka wani abu domin ɓalla ƙofar. "Baba, me zan maka?" Ta furta a tsorace. Kana jikinta ya ɗaurawa sosai. "Faridat, ina son ki fitar da sirrin da ke ɓoye ta hanyar shiga ɗakin Saratu. Don Allah ki taimaka wa Ridwan Mai Nasara." Ya furta yana mai kallon abin da Ridwan ke yi a bakin ƙofar. Cikin ruɗewa da tsoro Amatullah ta furta, "Baba, wane ne kai? Kana ta kallo na." Tana ta kallon yadda gashin kansa suka mimmiƙe sama. "Amatullah, zan dawo. Mai Nasara ya buɗe ƙofar." Yana furta hakan ya ɓace gaban ɓat kamar walƙiya. Ihun da Amatullah ta sanya ya yi daidai da bankaɗo ƙofar Ridwan. A guje ta yi wajensa ta rungume shi, ƙanƙame shi ta yi tana sakin ihu mai sauti, wanda ga baki ɗaya muryanta ya karaɗe ilahirin gida. Kankace me, ga baki ɗaya kowa ya halarta a sashin nasu. Anisa da Amina har Faisal salati suka ɗauka ganin yadda ta ƙi yin shiru tana ihu iya ƙarfinta kuma ta ƙi sakin Ridwan ɗin. Mami mamaki ne ya kama ta ganin baƙon al'amari. Cikin tsoro take maganar zuci, karfa a ce yarinyar nan ta fara gane-ganen da take yi, ita kan maƙure mata wuya ake yi. Murmushin mugunta ta yi tana mai maganar zuci, da ma su shaƙe ta ta mutu, ko Ridwan zai haƙura. A fili ta furta, "Subhanallah," tana mai buga salati cikin damuwa. Falmata sosai take jinjina kai kamar mai nazari. Kana cikin damuwa ta kama hannun Mami ta ce, "Mami, mu je ko?" Ta yi furcin suna mai barin ɗakin baki ɗayansu ɗauke da Allah ya kyauta. Faisal kam sosai yake mata sannu, shi da su Anisa da Amina har Asiya da ta shigo cikin damuwa. Ganin yadda Ridwan ɗin shi ma ya saki Amatullah yana tofa mata addu'o'i, su ma suka fita daga ɗakin suna jinjina lamarin. A hankali numfashinta yake daidaituwa, lamo ta ƙara yi a jikinsa tana jin tsoro yana tafiya daga cikin zuciyarta. Ɗago kai ta yi tana kallonsa, daga shi ma ita ɗin yake kallo. Hakan ya sa cikin hanzari ya sauke idanunsa ƙasa. Murya na rawa ya ce, "Amatullah." Fararen idanunta ta zuba masa tana mai jiran abin da zai faɗa. "Za ki iya haihuwa da ni? Ki ban yaro na ko yarinya ta sai in sake ki? Ina so na haihu in ga me zai faru ne." Ya yi furucin cikin damuwa. Amatullah cikin tsoro take kallonsa tana juya kalamansa, kana ta sake shi daga rungumar da suka yi. "A'a, ba zan iya haihuwa ba, ban kai haihuwa ba. Please, ka bari, ba na so. Ka je gidan marayu a baka jariri," ta furta cikin damuwa. To mai sauraro, saboda yanayi na lokaci a nan za mu dakata. Ku tara da mu a shiri na gaba domin jin ci gaban wannan littafi. Salamu alaikum.
Nishaɗin kowa shirin yau da gobe. Nishaɗin kowa tashar al'umma.